Bismillahirrahmanirrahim. Saƙar zare kashi na huɗu. A haka aka yanke maganar. Baba ya bani haƙuri sosai, sannan kuma na yi ta addu'a aka tashi kowa ya nufi makwancinsa. Kusan sati na ɗaya ina gida ban fita ko ina ba. Hatta makaranta ban je ba. Yau dai nake sa rai zan je na duba timetable, ina da lecture by 2. Don haka na shiri na faɗa wa Amma anjima za ni makaranta, ta ce to na kula, Allah ya tsare. Lokaci yana yi na shirya na samu a daidaita har ƙofar makaranta ya ajiye ni. Ina shiga da Hamida na fara haɗuwa. Sun fito daga tasu lecture 1:30 za ta je cafeteria. Da mamaki take kallo na, wai dama kina tafe? Ai niyyata yau idan aka tashi na je gidanku in ji me ya faru, yau sati guda kenan ba kya zuwa school. Ni rabona ma da ke tun ranar da kika zo gidanmu. Hamida, ba za ki taɓa ganewa ba. Kamar ya ba zan gane ba? Fahimtar da ni. Mu samu wajen zama mu ƙarasa kafin nan. Muka ƙarasa cafeteria, ta tambaye ni me zan ci, na ce ni a ƙoshe ma nake. Ta sa aka kawo mata wainar fulawa, na fara bata labarin abin da ya faru da ni. Wai waye wannan mutumin? Sagiru shine asalin sunansa, amma an fi saninsa da Oga SG. Wasu ma Ogan kaɗai suke ce masa. Tun ina secondary school farkon SS1 na haɗu da shi, wai yana sona. Ya zo har gidanmu ya tari babana ya faɗa masa. Bai amince ba saboda kwata-kwata ba shi da tarbiyya. Domin daga ganinsa kaga haka haka kansa ba ƙalau ba, wai sona yake kuma kamar ma ɗan shaye-shaye ne. Sannan ba shi da mutunci, baya ganin darajar kowa, ana tunanin ma ko ɗan daba ne don har yara gare shi ma. Baba ya ce bai aminta da shi ba, ya je can ya nemi wata ba 'yarsa ba. Haka kam ya tada hankali akan shi ba zai so wata ba sai ni. Har da cewa baba ya kawo masa raini, shi waye da zai faɗa masa babu daɗi. Ke ƙaramar magana sai ta zama babba har da su zuwa police station. Ya kai ƙara ya haɗa sharrinsa har sai da su Abban Zaria suka zo aka samu da ƙyar aka warware. Da ya ga bai samu nasara a nan ba ya sake zuwa har gida ya ƙare mana tijara, ya ce kuma zai tafi ba zai jima ba zai dawo, kuma wallahi sai ya auri Aliya. Mu rubuta wannan mu ajiye. Ya gama tijararsa ya tafi ya bar mu da zulumi aka rufe magana. Tun ana saka ran dawowarsa kwanaki shiru, watanni har shekaru, shine sai gashi siɗik ya faɗo lokacin da mu taɓa zatonsa ba. Dan a tunaninmu ya manta da mu. Tab, wata sabuwa, wannan bala'in kuma da me yayi kama? Ta Allah ba tasa ba, aniyarsa ta bi shi. Baba ma ya ce Zaria zan koma. Ya fi sauƙi don ba ƙaramin hatsabibi ba ne, ba zan bar ku ku huta ba. Lokaci har ya soma ƙure mana, na shiga class a gurguje muka kammala har an shiga ma. Ƙarfe 5 daidai muka fito muka sallama akan za ta shigo gidan namu gobe tunda babu makaranta. Ina tsallako titi na samu adaidaita, wannan kam ɗan mutunci, bamu tsaya ja in ja ba ya amince kuɗin da na faɗa masa. Ba kamar sauran ba, su zanga maka kuɗi kamar na ƙwace, da wani ma a ciki na shiga. Mun yi nisa mun kusa zuwa layin gidanmu na ji an shaƙa min wani abu a hankicif. Ƙoƙarin ƙwacewa nake ya daɗa danna min shi a hancina. Mutumin da ke zaune kusa da ni na ji ya fara layi, idona yana wani lu, wata ƙatuwar jeep ta tsaya suka cicciɓe ni suka sa a ciki. Tun daga nan ban sake sanin me ke faruwa ba. Tunda aka idar da sallar Magrib Amma ta ji shiru, duk ta san wani lokaci ina kai haka saboda go slow. Amma yau abin yayi yawa har aka yi sallar isha'i suna zaune a tsakar gida ita da su Almustapha tana shirin shigowar baba. Ranar har wajen 9 ban shigo ba, sai 9:30 sannan ya gansu zaune jugum-jugum. Lafiya lau? Har yanzu ba ku yi bacci ba? Ina fa lafiya. Ummi na tun ranar da ta tafi makaranta bata dawo ba har yanzu. Kamar ya bata dawo ba kuma an tambaya babu inda ta biya? Ina za ta biya? Ni na san bata zuwa ko ina sai idan Hamida ta bigi gidansu. To a kira ta mana aji. Amma ta ɗauko wayarta, Allah ya so tana da lambar ta, ta ɗaga tana tambayar ta baby ta biyo ta gidansu, ta ce a'a, tun yamma da suka rabu a makaranta bata dawo ba ne? Wallahi Hamida tunda kika bar gida har yanzu bata dawo ba. Bari zuwa safiya za mu ji me ke faruwa. Hamida ta ce to Allah ya sa alkhairi, insha Allah zan zo goben. To Allah ya yi albarka. Baba ya ce bata je ba ko? Eh wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan ahalin suka shiga tashin hankali a cikin wannan daren, tashin hankali mara misaltuwa. Washe gari bayan an idar da sallar asubahi baba ya wuce police station ya yi report duk abin da ya faru. Suka yi masa tambayoyi akan yadda al'amarin ya faru, duk ya faɗa musu suka shigar, sannan suka ce ya jira zuwan su, za su zo akan binciken da ba jimawa ba.
Ya yi musu godiya sannan ya fito. Yana fitowa ya kira Abban Zaria da Baba Alhaji ya faɗa musu har ma ya kai ofishin 'yan sanda. Suka ce za su zo insha Allahu a san mai yiwuwa. Suka yi godiya, nan ma ya yi sallama ya nufo gida. Yana shiga ya tarar da su zaune sun yi jigum kusan ƙarfe 10 ko karyawa ma ba su yi ba. Amma ta tare shi da cewa, "Ayya, an yi nasara?" Zama ya da cire hularsa, mun dai sanar da su an shigar da duk bayanai, sun ce kuma za su zo. Na kira su Baba Alhaji su ma na sanar da su. To, ni na ma rasa me zan ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa Allah ka taƙaita mana ita, Allah ya kawo mana ita mafita. Dan sunayenka tsarkaka, dan darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Suka ɗaga hannayensu suna amsawa da amin. Ya miƙe ya shura takalminsa ya ɗau hularsa ya sake fita. Yana fita Hamida ta shigo da sallamanta. Amma ta amsa da cewa, "Bismillah, shigo mana Hamida." Ta ƙarasa ta zauna a tabarma. Amma ya muka ji da wannan abu da ya faru? Har yanzu ba a ji labarin komai ba? Ke dai bari, babu abin da aka ji wallahi, an dai kai ofishin 'yan sanda. Wai ya kuka rabu jiyan nan? Wallahi ni dai Amma ana ta shiga lectures muka rabu, don kin ga a jiyan ma ko tsayawa ba mu yi ba saboda muna fitowa titi tare da ita muka tari a daidaita. To ni jiyan zani ofis ɗin sakatare bayan ina so na ba da takardu, ta ce za ta wuce kawai ba za ta iya raka ni ba. Har nake cewa zan zo ma yau, tsakanina da ita kenan. Ni kam Amma ina fa zargin mutumin nan da tace ya dawo take bani labarinsa jiya a makaranta. Anya kuwa? Kuma fa haka ne. Duk da zato zunubi ne amma akwai alamar tambaya a kansa. To Allah ga mu gare ka, kawo mana ɗauki. Suka amsa da amin. Mamanmu ma tana hanya ta ce za ta zo. Don Allah Amma kar ki sa abin da zai dame ki a rai, kin ji? Zan yi ƙoƙarin ganin na cire su a raina. Kafin ka ce kwabo gari ya ɗauka na ɓata, ko in ce zancen aka yi. Iftila'in da ya same ni kenan, daga wannan sai wannan. 'Yan uwana ma duk sun sani har ma sun zo, Abban Zaria ma sun daɗe da zuwa wajen 'yan sanda, da yake an gansu su manya ne aka daɗa ɗaukan abin serious. Don har an zo an yi bincike kuma daga bayan nan suka samu ana zargin wani mutumi ne, saboda an san bani da abokin faɗa ko gaba a unguwar balle a yi zargin kowa. Don haka a kansa za su zurfafa bincike, suka ce to. Da dawowa gida ana daɗa tattauna yadda za a ɓullo wa wannan sarƙaƙƙiyar al'amari, amma ba 'yar ƙaramar damuwa ta shiga ba. Duk da yaran suna mata faɗa akan ta daina damun kanta da yawa, kar ta jawo wa kanta wata cutar. Baby addu'arta kawai take buƙata. Allah ya sa ta faɗa hannun nagari, ya kare ta ya kiyaye ta a duk inda take, ya bayyana ta cikin alkhairinsa. Ire-iren faɗan da su Yaya Habiba kan yi mata kenan, suna kwantar mata da hankali. Ita ma takan yakice abin a ranta, amma wani sa'ilin ta kasance ita kaɗai ko cikin ɗaki ba ta iya jurewa saboda ɓatan ta sukutum guda ba wasa ba, tunda baka san halin da yake ciki ba, shi ba mutuwa yayi ba balle ka fidda rai. Hamida tana zuwa wani sa'ilin in ta zo ta tashi daga makaranta don ɗebe mata kewa, hakan kuwa yana yi mata daɗi sosai. Haka ma mamanta ta zo yi ma Amma jaje. Mamansa Ahmad ma, kowa dai maƙota da ake zaman mutunci da su, abokan arziki. Farkawa na yi da wani irin magagi, gashi dai ina jin alamun motsi kuma na tashi amma na kasa buɗe idona. Ga jikina yayi min wani mugun nauyi, daidai da ɗan yatsana bana iya motsawa. Ina so na tashi amma kamar an ɗora min wani mugun dutse mai nauyi. Ina so na motsa bakina na kira 'yan gidanmu amma babu dama. Sai na haƙura da yunƙurin da nake na zuba sarautar Allah idanu. Wata iriyar ƙara na ji mai matuƙar razanarwa kamar harbin bindiga, kamar kuma ƙarar fashewar wani abu. Ashe wai in ka ji ƙi gudu sa gudu ne bai zo ba, don kuwa a firgice na farka ina zare idanu. Gaban yana tsananta faɗuwa, ashe ɗazun da na farka uban baccin da ne na kasa tashi shine da na ya danne ni. Kallon inda nake na fara da tunanin me ya kawo ni. Ƙwaƙwalwata ta shiga tariyo min tun daga dawowata a makaranta, shaƙa min abin da aka yi da sa ni a wannan motar har zuwa halin da nake ciki a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fara ambata ina jin wasu zafafan hawaye na taho min. Musibar da ta same ni kenan. Allah ka fi ni sanin halin da nake ciki. Ubangiji ka bani ikon cinye jarrabawar nan ka na ci gaba da duban ɗakin. Babba ne sosai, akwai wardrobe da madubi, sai ƙaton gadon da nake kai. Bayan tiles an malala kafet, sannan akwai toilet a ciki, komai dai na buƙatar rayuwa. Ban gama tunanin Wannan abun ba na ji an taɓa ƙofa alamun buɗewa, sannan aka bankato da ƙarfi kamar za a ɓalle. Na miƙe a zabure don neman wajen ɓuya. Sai aka yi rashin sa'a babu. Wani shirgegen ƙato ne ya shigo, fuskarsa babu ko ɗigon rahama. A murtuƙe gashi baƙi ga tsayi ƙiba kam. Na san sai an haɗa biyar ɗina ba su kai shi ba. Komai dai ya ji jikin wannan bawan Allah, ba fasali ba kyan gani. Ƙarar rufe ƙofar shi ya dawo da ni hayyacina, ashe abinci ya zo kawo min har ya fita. Kifa kai na yi cikin cinyoyina ina cigaba da rera kuka. Yanzu kuma rayuwar da zan yi kenan? Me waɗannan mutane suke nema a gurina har suka raba ni da iyayena? Ba dai kidnapping ɗina suka yi ba. To ai kidnapping ma sai 'ya'yan masu kuɗi ake yi ma. To ni iyayena ina suka ga wannan maƙudan kuɗin da ake biya? Kai, ba dai kidnapping ba, sai dai just sato ni suka yi. Suna da wata manufa a kaina. Allah sarki iyayena, na san suna can hankulansu a tashe barin ma ammata. Wasu hawayen masu zafi suka silalo min da na ga wannan ba za ta fishe ni ba, na miƙe da ƙyar na ja ƙafafuna zuwa banɗaki na ɗauro alwala na fito na tada kabbara, ina tunanin ana bi na salloli da yawa dan ban ma san iyakacin ba. Na tayar na fara. Da agogon ɗakin nake la'akari lokacin sallar magariba da isha yayi na yi sallata. Har na ƙudiri a raina ba zan ci wannan abincin ba sai na satar mutane. To da dare ya raba na ga ba sarki sai Allah, haka na daure na janyo abincin na cuccusa. Duk da mai rai da lafiya ne tunda ko a gida bana cin kamar sa. Amma ya ƙi min daɗi a bakina kwata-kwata. Ina gamawa na koma kan gadon na kwanta, sannan na fara harba tunanin ta yaya zan fita a wannan gidan. Duk da ba abu ne mai yiwuwa ba dan daga gani gidan akwai matakan tsaro ba na wasa ba. Gashi ko da na shiga banɗakin ban ga window ba, ba wata ƴar window da zaka iya fita sai wata ƴar mitsitsila shima a can sama. Wannan babu ta yanda za a yi ma kace zaka haura. Ga ɗakin da nake duhu ne ma ko ina labule zagaye, sai dai an kawo NEPA za a ga haske. Amma even haka ko ina duhu ne. To da irin wannan tunane-tunanen bacci ɓarawo ya sace ni. Washe gari haka na tashi cike da damuwa. Na saba na tashi na ganni a ɗakina cikin gidanmu, amma sai na ga saɓanin haka. Na miƙe na yi sallar asuba na tsananta kai kukana ga mahaliccina, ina nan kan dadduma wani baccin ya kuma kwashe ni. Ban farka ba sai ƙarar bugo ƙofa da na ji, wannan basamuden na jiya ne ya zo kawo min abinci. Haka na raɗa masa sunan don yayi kama da su. Yana direwa ya juye tare da ficewa cikin ƙofar. Ya damƙa kwaɗo tamkar a prison. Na koma na kwanta na saki kuka don yanzu shine abokina. In na gaji na daina in huta. Haka rayuwata ta cigaba da juyawa a wannan gida mai kama da kurkuku a wajena. Kullum sai an bani abinci safe, rana, dare, in aka kawo sai a tafi da kwanukan. Wannan mutumin dai da yake zuwa mun kawo mun kuma ba in ba haka zai kawo min yayi ficewarsa. Ba wanda ya taɓa zuwa wajena haka, ban taɓa ganin ƙyallin waje ba. Ban san a ina nake ba sai wannan ɗaki da nake ciki kullum kuma tunanina ya zan samu mafita. Ta yaya zan fita? Ni ba abin in ce zan roƙi wannan mutumin ko da yake shi ya sato ni ma fa. Ta yaya zan roƙe shi ya fidda ni in banda abuna? Ƙarar buɗe ƙofa na ji, me ya kawo abinci ne ya shigo, yau ba shi kaɗai ba tare da wasu yake. Su ma manyan mutane ne ƙato su uku. Na ji an daƙa min tsawa na miƙe. Mu je suka sani a gaba muka fita, ashe ɗakin ma a bene nake, akwai wata ƴar Benin nan na ga wasu mutane zaune, ashe ma ba su kaɗai ba ne. Za su kai kusan su 10 haka aka tasa ƙeyata tamkar wadda tayi sata zuwa gaban ogan nasu. Aka sani na yi kneel down a gabansa, yana haƙince kan kujera ya kaɗa ƴan yatsunsa biyu, aka miƙo masa sigari ya fara zuƙa yana fitar da hayaƙin ta hancinsa da bakinsa. Baya da kansa ya jingina cikin kujerar ya lumshe idonsa da suka yi ja yana cigaba da busa hayaƙi. Ya kai almost 10 minutes bai ce komai ba, haka su matan da suka kame ƙoƙarin motsi ba mai yi, ballantana kuma ni ƴar talikar baiwar Allah. Sai da ya gama ɓata lokaci sannan ya samu damar ɗagowa yana bina da wani shegen kallo. Ke gabana na ji yayi wani irin faɗuwa saboda jin muryarsa mara daɗi. Ga tsoratarwa ga mai sauraron ta. Na ɗago idanuna na kalle sa. Ban yi na biyu ba na yi maza na saɗa kaina ƙasa saboda ba zan iya juran kallon wannan mummunan mutumin ba. Ke kin san dalilin da yasa na kawo ki nan? Duk da na san baki sani ba, but I should ask you. Kin sani ko baki sani ba? Ya daka min tsawa. Jikina yana ɓari. Na girgiza kaina a hankali alamun ban sani ba. Alright, yanzu zaki sani. Na kawo ki ne nan domin samu da aka yi. An ba mu kwangilar mu kashe ki.
Amma ina so kafin nan sai na yi amfani da ke na mayar da ke karuwata. Jikina ya hau ƙyarma saboda jin kalamansa da yake zazzago min, ji na yi kamar na watsa mai garwashin wuta. Ni za a sato daga gaban iyayena don a kashe? Kan wani dalili? Wa ya sa su wannan aiki sannan zai yi wannan fasadin da ni? A dinga tafka ɓarna da fasadi a ban ƙasa da ni? Abinda Ubangiji ya hana, laifi mai matuƙar girma, zina? Ban san lokacin da na miƙe ina girgiza kaina ba, wani irin kuka ya taho min. Ina, ba da ni ba, ba zan taɓa yin wannan abin da kuke so ba, ba zan taɓa ba. Ba zan taɓa ba ku haɗin kai ku yi wannan abun da ni ba wallahi. Sai dai ka kashe ni, ko da hakan zai zama sanadin ɗaukar raina, ba zan taɓa yi ba. Maganganuna ban san kalan wanda na dinga saki ba saboda raina a tunzure yake. Na manta ma a gaban wa nake. Wasu jajayen taurari na ga suna gifta ni kafin ganina ya soma dishi-dishi, na ji fuskata kamar ba a jikina yake ba saboda saukar wani zazzaɓi mari da na ji. Ya yi min dirar mikiya saboda ban san ta inda ya fito ba, sannan na sake jin wani cikinsu ya daka min tsawa. Ya yi arresting ɗina da gun. Ke bastard, stupid girl. Kin san a gaban wa kike? Fitsari na ji yana ƙoƙarin ziraro min, na kuma zubewa a wani irin kuka ya kuma kubce min. Cikin isa da gadara ya miƙe tsaye ya janyo facing cap ɗin shi gaba. Gaza, ƙyale ta. Anyway, yanzu kin san abin da ya kawo ki, don haka da amincewarki da ƙin amincewarki duk babu matsala. Zan baki 3 days ki je ki tunani. Sai kuma ya ɗaga kafaɗun shi alamun I don't care. Ya fara sauka step ɗin a gaggauce suka rufa masa baya, ni kuma Basamudan ya tasa ƙeya na zuwa ɗakin, ya sa kwaɗo ya garkame da abin bayan su da gudu. Gadon na faɗa ina sakin wani marayan kuka, ba na komai ba ne illa na tausayin kaina da nake gani irin rayuwar da nake ƙoƙarin faɗawa, duk da ma kaina na yi alwashin ba zan taɓa yi ba, amma waɗannan mutanen sun fi ƙarfina nesa ba kusa ba. Ni na san wannan, amma ai Allah ya fi ƙarfinsu, yana tare da ni. Na sani ba zai taɓa fishe ni ba. Ba don haka ba ban san sanda na miƙe ba na je na ɗauro alwala na shimfiɗe sallaya na fara jero nafilfili da addu'o'i don samun kuɓuta daga hannun waɗannan azzaluman. Ban san iya tsayin lokacin da na ɗauka a zaune ina addu'a ba. Gidanmu kam tashin hankali da aka shiga ba zai misaltu ba, saboda yanzu zancen da ake an shafe tsawon sati 2 kenan babu ni babu labari. Duk inda aka sa ran za a same ni, gidajen ƴan uwa da abokan arziki duk an zo ba a same ni ba. Ƴan sanda sun zo don yin binciken mutumin nan amma ba a same shi ba. Duk inda aka san za a gan shi an je, babu shi babu alamarsa. To haka abin ya zama, sai addu'a aka cigaba da yi da kuma roƙon Allah akan Allah ya bayyana. Da safe hayaniyarsu ce ta tashe ni, na mitse idona ina tashi da ƙyar don idona ɗaya ya kumbura ga shatin yatsun a ƙuncina. Da mamaki nake daɗa kasa kunne duk da na saba jin hayaniyarsu wani lokaci in sun yi operation sun dawo. Amma na yi mamaki don ban taɓa jin haka ba, abin ya yi yawa. Tsoro ya fara shiga ta jin abin nasu ma kamar faɗa ne. Ana ta zage-zage da ɗaga murya abinka da maza tamkar ana yaƙi. Ban ankara ba na ji an banko ƙofata da ƙarfi kamar za a ɓalle ta. Na miƙe da hanzari, mai kawo min abinci ne ya daka min tsawa. Ke, fito. Bai ƙarasa faɗa ba na durƙo a gadon. Allah ya so ni da hijab a jikina wanda na yi sallar asuba. Da tasa ƙeyata da fita da ni. Sun kusan su 30 a falon, wasu a zaune, wasu a tsaye, wasu sun sanya face mask a fuskokinsu, kowanne riƙe da ƙatuwar bindiga. Shi ma uban gayyar tasu yana tsaye ya ɗora ƙafansa a kan tebur. Ɗakin yayi tsit tamkar babu kowa. Ana shigowa da ni ya tsaya daidai kan ƙafafunsa ya fara magana cikin kakkausar murya da matuƙar fushi akan fuskarsa yake musu magana. Kai Rabe da Bagudu Asase, ku tafi da ita. Oscar team ɗinku, maza ku je please, bana son ƙara buɗe idona na gan ku, oya. Kafin ya rufe baki kusan su 20 suka miƙe suka fara sauka a bene da gudun su, ya rage saura mu 11. Su bakwai za a fita da shi, su huɗun da ya ware duk da ni ya juyo kanmu. Asase, kar ku mun hauka wallahi, ka sake kuka samu wani saɓani by mistake ko ka bari mutanen nan suka gan ku sai na fasa kanka with this gun. Kamewa yayi da sara masa dan daga gani yau oga ba sauƙi, ransa a ɓace yake kafin suka tasa ƙeyata aka yi waje da ni. A wata mota baƙa wuluk, glass ɗinta ma haka baka ganin komai a cikinta suka cilla ni. Murfin aka rufe sannan suka zagayo suka shigo. Wani abu na ji kamar powder, kamar hayaƙi an watso min a fuskata da aka danna min shi a hanci.
Hannayena biyu na sa ina ƙoƙarin ɓamɓare hannunsa kafin na yi ƙoƙarin hakan ma har an shaƙa min. Kaina na ji yana juya min kamar ana hajijiya da ni, sai kuma na daina gani gaba ɗaya. Daga nan ban sake sanin me yake faruwa ba.